Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Ni ba zan yadda ba. Ni za a yi wa wulaƙanci? Allahumma gafir li ayyina wa mayyitina wa kabirana wa sagirana wa zakkarna.
Ba za ka mana shiru ba?
Amin ya Allah. Ko mene muku ne?
You are back if you come and show me wase.
Na'am.
You back go see my shame.
Wallahi ba na jin wannan yaren.
Za ka yi mana shiru ko ba za ka yi?
Kai, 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 ni ba ga dalili ba. Wallahi.
Shut up!
Ban ga dalilin da za a ci mutunci na ba wallahi.
Shut up!
Ina za ku kai ni?
You ma ka ma shi wase.
Iya ne? Yalla bai. Yalla bai, dan iyayenku ina za ku kai ni?
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba.
Wannan ma shashanci ne wallahi. Ha ba da Allah. Wani irin magana ce wannan?
I'm sorry, sir.
Ya za a ce ku je ku ɗauko mutumin nan da kaɗan in bar gurin in je da kawai ku zo ku ce wai wai baya nan, wai wai ya gudu. To ya gudu ya je ina? Wani irin sakaci ne wannan da Allah?
Ga wallahi laifin tun na Yusuf ne. Saboda lokacin da muka ɗauko shi muka taho da shi, shi Yusuf muka shi ne yake kusa da Yusuf ɗin, ka gane? Sai Yusuf ɗin sai ya ce wai ai ya ce yana son zai yi fitsari. Saboda haka bari a sauke shi ya yi fitsari. To garin yin fitsarin nan shine fa ya gudu fa.
Kuma caye dan Allah dan Annabi a taimaka masa, a taimaka masa dan darajar manzon Allah, a taimaka mai ya fitsari.
Ya kuke so a yi? Ya za a yi kawai ku bari mutumin nan kun san suspect ne? Kun san yadda aka je aka samu ma inda yake har aka je aka kamo shi? Mutumin nan ya riga ya addabi cikin unguwan, ya addabi cikin garin nan gabaki ɗaya, amma kawai mu zo saboda sakaci irin naku, to sai mu je mu ce gaba me za mu ce gaba? Ko da kanmu, eh, mu ma muna da shugabanni, kuma su suka samu akan wannan layin. Mu kuma sai mu je mu ce musu me? Ku gaya mun me za a je a ce musu? Ku gaya mun in kuna ganin abun wasa ne. Shi Yusuf ɗin da ya me yasa bai zo nan gurin ba?
Alfarma ɗaya muke son yanzu yallaɓai, a taimaka a mana. Duk inda yake a unguwan nan za mu je mu lalubo shi, za mu dama da shi. Mun ma wannan alƙawarin, in Allah ya yarda za mu dama da shi yanda muka ɗauko shi, in Allah ya yarda sai mun kama shi.
Awa ɗaya muke so.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
Shikenan, naji, awa ɗaya. Awa ɗaya na baku. Duk inda mutumin ne yake ce ku je ku nemo shi. Na gaya muku.
To shi Wurin sa an gama.
Kun dawo ku samu a ofis.
Wallahi wata matsala ce ta tasan.
Ta mece ce kuma?
Kai ka san dai yadda ake mun a cikin garin nan, kiyayya kala kala da dabara kala kala, a ce ka kasuwa, a ce waye, a ce ne waye ne waye. To yanzu kuma wani shiri sabo aka yi min na musamman, wani kwamiti aka haɗa na musamman wanda wai sai an ga bayana a cikin garin nan.
A nan ne?
Eh, wai shi wannan community policy, shi kuma wannan wata haɗin gwiwa ce tsakanin jami'an tsaron 'yan sanda da kuma al'ummar gari.
Kamar unguwanni da garurruka, irin abubuwa duk da suke faruwa na al'umma. To su kuma sai suka yi haɗin gwiwa da su mai unguwanni. In abu ya taso, kamar in matsala ce ta taso a unguwa, in aka je gun mai unguwa abin ya fi ƙarfinsa, sai kuma a dangana ka da 'yan sanda. Shi ne fa suka shiga cikin aikin, wai ni ake nema fafur sai an kama ni.
Usman, akan ka ake haɗa wani kwamiti a nan garin? Eh. A kama ka? Kai Usman, duk wanda ya zauna da mu, in Allah ya ba zai taɓe. Za mu ɗora akan hanya ta gaskiya. Yanzu Usman, a ce a nan garin a rasa wadda za a tsana, a rasa wadda za a tsangwama sai kai. Ka taso harkar nan za ka sai da masallacin nan. Shi ne ka gada. An zo an hana ka, an shiga an fita, na kawo mutane, na kawo mutane, an hana su sai masallacin nan. To, ya suke so ka zama? To wallahi Usman, na gaya ma ƙarya suke yi. Kowa shi to mu miya isha, miyan ma lakata ne. Zan gaya maka Usman. A nan garin dai a ce ba za ka zaga kai walwala ka ba, to ƙaryan mutum kowaye.
To ai ban san yanzu yadda za a yi ba.
Ni zan gaya maka yadda za a yi. Za kuma ka gane, za kuma gani, za ka san kowanne kare ma bara ne.
To ya za a yi?
Sun ko ka ji su.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Ka ji ce ko?
Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Abin da za a yi kenan.
Ɗaurin goro.
Mu buga da sunan da shekara guda ga yadda za a yi.
Kai, gaskiya shi yasa aka ce duk wanda ya riga ka kwana to sai ya riga ka tashi. Shi kawai in dai aka ce mutum yana da ƙwaƙwalwa, magana ta ƙare kawai.
Ni fa Usman.
Eh.
A kanka fa a nan garin sai dai fan ta raina. A kanka a nan garin sai dai ta raina. Dan ba sa dosa ta ne. Duk mutumin da ido ran nan sai ya gane shayin ruwa ne.
Me za ka yi musu?
Ah! Ni da Musa. A yanzu kai ma shan fate-fate kake mun sama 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 kake baka san ƙashiyar ba. Za kuma gani yanzu ba na fara gaya ma kaɗan ba.
Eh.
To bi karatun ka gani. Za ga yadda za a yi.
Shikenan, ba matsala, zan jarraba wannan Ni kuma zan jarraba wannan abin da ka gaya min bakin rai bakin fama, saboda me ba zan sauka daga shauda ba.
Ka jarraba, Usman. Wannan masifa ya ina.
Haba. Kai, ai shi yasa na ce bari in zo in gaya ma.
Mai kunnen ƙashi.
Saboda ba a ƙaunata a garin nan, saboda an raina mun wayo. Ni za a ɗauka ban san abin da nake ba, saboda ba a ƙaunata. Dan na ce Allah ne zai mun, Allah ne gata na. Shi kenan sai a ɗora mun bakin jini. To na faɗa, na kuma faɗa, Allah ne gata na. Ai shi ne zai ciwo ku ko? To na faɗa, na kuma faɗa. Iyayenku ƴan banza.
Wannan wani irin wulakanci ne, ka zo sai ihu kake wa jama'a, wasu ma ba su tashi ba, ai bai kamata ba.
Ni ne ma wulakancin? Kai ma munafiki ne, mai kan kadangare. Kana ɗaya daga cikin munafukan unguwan nan wanda ake zagi na. Saboda me? Ban dogara da wani ba. Ko na dogara da kai?
Bawan Allah, in wani abu kake buƙata, yunwa ce ta koro ka kake wannan bambadancin, kake jaraba, kake neman wanda za a yi mutuwar kasko, in baka wani abu ka je ka ci abu.
Kai ka isa ka ban wani abu? Mutuwar zuciya ta hatta kai ka ɗau abu ka ban? Kwarai, dole ka yi bayani ka ce za ka ban wani abu. Ai sai ka fara bawa iyayenka. A cikin garin nan muke. Ka tafi kana bauta wa kai. Kai sai ya ci kusan 10,000. A garin nan muke, ran sallah haka aka tuwo a gidanku ba nama. Ubanka yana can yana neman 1,000, amma ka tafi gurin mai aski. Shampo daban, a cuɗa can a dirja nan, da ma kafet ɗin ubanka ka je ka wanke a gida.
Ni sani na kai, banda kazafi ka ce gidanmu an yi abinci ba nama ko ba a yi ba, ni taba gani na ma kai ha kawai saboda sharri da neman bala'i.
A kazafi ne ma?
Wallahi wannan kazafi.
Dan banza kai, barin gaya ma, mun san komai.
Da kake duka na aka.
Shasha.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ba abin da bamu gani ba.
Sai ta yi maka ɗaurin.
Mun riga mun ci dubu, sai me? Sai ceto. Saboda ni ban iya zuwa ofis ɗin wancan, ofis ɗin wannan ba. Bambaɗanci. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah zai taimake shi wallahi. Da ka tafi kana bambaɗanci, gara ka tafi ka je ko da ko ne kai ka rufa kanka asiri. Saboda me? Wai an cire ni. To daga duniya kuka cire ni? Katon banza, katon wofi, ɗan asara. Ai wallahi, ai tunda baya ganin na kina ga mutuncin naka. Dan banza.
Katon wofi sabal sabal. Eh, an magana ai ai baya ganin darajar mu. Ka isan ga darajar ka, kai waye to? A kayan miya waye kai da za a ga darajar ka? Kuma muna nan in Allah yadda, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Ligidi ligidin banza.
Allah ya sa ba laifi ne ba.
Faiza.
Na'am.
Kin san me yasa na zo wurin ki? Na zo ne in ja miki kunne akan wannan gayan Usman mai kunnen gashi. Na ji an ce kina ɗaya daga cikin matan da Usman yake zuwa a cikin wannan unguwar yana ɗauka yana yin outing da su. Wannan dalilin yasa na ce dole sai na zo na miki warning, in ja miki kunne akan cewa babu ke babu Usman mai kunnen gashi. Wallahi duk lokacin da na ƙara ganin ki da Usman mai kunnen gashi, wallahi sai mun hukunta ki. Abin da ya sa ma yanzu kika ga na zo ina ga miki wannan maganar, saboda ke kina ɗaya daga cikin matan da unguwan nan suke da hankali, suke da nutsuwa, suke da tunani. Sanda aka gaya mun kina kula Usman, ban ma yadda ba. To amma na samu labarin ne a gurin da ya kamata a ce na ji shi, kuma da ni ji shi na yadda da shi. Shi yasa na zo in ƙara miki sanau, miki warning, ki fita daga harkar wannan Usman mai kunnen kashin. Saboda haka wannan ƙungiyar mu ce ta community police. Babu Usman, babu matan da yake yawo da su a cikin unguwar nan. In muka zo kan mai uwa da wabi muke yi. Wannan dalilin yasa a matsayinki na kanwata, shi yasa na zo in gaya miki wannan magana. Ina fata kin gane. Babu ke babu Usman mai kunnen kashi.
Na gani, dama ni ma Usman na gaji da shi. Dama ni neman inda zan kai shi ƙara nake, sai kuma Allah ya kawo mun ku.
Ka ji ko?
Yes sir.
Shi sa ban yadda ba lokacin da aka ce min kina bin shi. Amma ba komai, kar ki damu. Duk lokacin da kika ci samu labarinsa a cikin unguwar nan, ko a wani gida ko a gurin ƙawarki ko wani abu, dan Allah dan Annabi ki sanar da mu.
Ni na ji daɗin wannan abu, kuma in Allah duk abin da Usman, in dai na ji labarin Usman sai na kawo muku shi.
To ki sanar da mu.
Insha Allah zan ba ku haɗin kai, duk inda na ji Usman zan kawo muku shi.
Shine dalilin abin da ya samu ka zo nan mu gaya miki. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Na gode, kya gaida maman ko?
To za su ji.
Ce muna gaishe ta.
Yawwa.
That's all for the days. No go for the side.
To alhamdulillah, jiki ya yi kyau.
Alhamdulillah, jiki ya yi kyau.
Ai tun da likita ya min waya ya ce ga jiki ya yi sauƙi. Na ce ina sakowa nan zan zarto. To alhamdulillah, jiki ya yi kyau. Mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah.
To na gode.
Kuma na gamsu da.
Na gode, Allah ya ma albarka.
Hajiya, saura abu ɗaya. Ki daure yanzu ki tattaro kayan ki mu tafi, ga gidanki can an gina miki, kin ki je ki tare. Ga gida can, ga ki gani, ga ma'aikata, komai za a miki, ki zo ki zauna a nan. Wallahi yawanci ya kunya nake ji.
Kunya kuma?
A to a ce ina wannan gangame min gida kuma ke kina nan a zaune, mahaifiyarki tana nan a zaune.
Kai. Me abin kunya a wannan gidan? A nan fa aka haife ka. Kaga. To ne ka banni a nan. Na riga na saba da nan. Na saba da kowa da kowa a nan. In gajiya na yanzu a cikin gidan nan, na kan fita in shiga wannan gida, in fita wannan gida. Su ma idan suka gaji haka suke shigo min gidan nan su zo mu zauna.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi.
Haba malam, ni ka ɗauko ni ban san ina zan kai ka ba.
Kai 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 kai, ya isa, ba na son rashin kunya. Kar ka kuma ce mun malam, malam yana buzu. Ba biyan ka zan ba.
Dan biya na za ka yi, to ka gaya min inda zan ajiye ka mana.
Za ka gani.
Ina aiki na.
Kai har fa kai mun rashin kunya. In na ga abin naka fa ba haza fa zan ce ka ajiye ni.
In na ajiye ka ba ya ka biya ni kuɗin yawon da muka yi ba?
Ba zan ku biya ka yadda kake so ba saboda ba kai min yadda nake so ba ni ma.
Allah sai an biya ni.
To duk inda ka samu waje jirge ni.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Dan banza.
Bani kuɗi na.
Kamar yan ba kuɗinka.
Kuɗin da na je yawo da kai na gama zagaye garin nan da kai, kuɗi na za ka bani. Sai fa ka bani kuɗi na.
Abin da ba a taɓa min a rayuwata ba kenan a ci kwalata.
Yau an yi maka akan hakki na.
Me dalilin ka neman haka?
Saboda na wuni ina yawo da kai baka biya na hakki na ba.
To ka kai ni inda na ce?
Na biye ma kwana za mu yi muna yawo ba kai ka inda zan kai ka ba.
Ni kake gaya magana?
Gaskiya ce ai.
Lallai yau ka cika mara kunya wani kai dan ina ne ne? To bari in gaya ma, kowa ya gatanka a nan garin. Idan gwamna ne ya tsaya ma yau sai na ga gatanka.
Ba ruwana da wani gwamna ya tsaya min kowa ya ni hakki na za ka bani da na maka aiki.
To shikenan. Ni ka gaya haka?
Eh. Ba ni kuɗi na.
Ka kai ni inda na ce?
Ba zan kai ba, ka bani kawo wani ya kai.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro.
Ya kun zo gefen titi kun tara jama'a sai rigima kuke kuna ne akan titi, abadan Allah.
Kuɗi na zai bani. Wuni muka yi muna yawo da shi, wai ya sauka zai tabba zai Wuni muka yi muna yawo.
Ka ce me? Yini muka yi muna yawo. Da Allah saurara. Ba fa yini muka yi muna yawo ba, mantawa kai. Shekaran mu 8 ina kana yawo da ni. Za mun shiga na tara ma yanzu ko?
Amma ai ba haka ake ba.
Tun Disamba kake yawo da ni har mun shiga Nuwamba. Kwarai.
Ni ba ruwana da shekara.
Tunda ya kawo ka inda zai kawo ka, kamata ka ɗauki ka bashi haƙƙinsa.
Tsaya ka ji.
Magana gaskiya kenan.
Sana ya kai ni dakata. Shine ya zo ya sauke ni a nan dan wulakanci zai tona min asiri. To wallahi ba wanda ya isa ya tona wani asiri a duniyan nan. In takamar ka so kake sai ka ga bayana, wallahi sai dai in juyawa nai.
Bawan Allah, ba shi kuɗin sai.
Dan iyayenka.
Sai tafi dan Allah.
Ba shi me?
Ka ba shi kuɗin sai tafi.
To dan shaidar zir. Kai kanin a dogon jane ne?
Mu wakilan Allah ne, sai mun faɗa ma gaskiya.
To ni da ubanka ne wakilin?
Kaga nawa ne kuɗin ka da Allah? 3,000. Ka tafi kawai ka ƙyale shi. Ya Allah zai bi ma
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin
Dan Allah a dinga sanin an girma, san an girma.
Yaro. In wannan abu da kai kayi abin kirki ko? A ganinka.
Gaskiya ne.
Kana ganin ka goge ni? Ka goge ni? Kana ganin kayi abin kirki.
Ai shi taimako yana da daɗi.
Kayi gwaninta.
Dan da a ce ka san baka da kuɗi ma da ka da ka faɗa.
To wallahi da ka sani baka biya min ba. Dan ni da ka ganni nan, duk wanda ya kyautata min shi nake wa butulci, ai butuli ne ni. Ba ni da kirki. Ba ni da ko na sile biyar kirki alamunsa.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin
Kashe titi ba inda zan ba inda zan a nan zan kwana.
Kunnen kashi.
Ga abin da za a yi na kashe titi.
Kunnen kashi.
Ya canja hanya.
Me kunnen kashi. Me kunnen kashi.
Lillahi wa ina ilaihi raji'una. Mariya! Subhanallahi wa iyadu billahi. Wai ba za ki sauko daga saman benen nan ba? Kin san ni ba hawa bene nake ba.
A'a. Kaka.
Haba Mariya.
Kaka, lafiya kike taɓa wannan kira biyu isa?
Ina lafiya?
Me ya faru to?
Dan uwanki na bakin titi ya tara mutane ya hana kowa wucewa. Na kira yan uwanki. Kowa sai ce mun wai baya nan. Yanzu ke ma kina cikin gidan ma ba za ki iya fita ki ji me yake samun dan uwanki ba.
To ai kaka, kowa dole itar hannunsa akan lamarin Yaya Usman. Ni kaina al'amarinsa na fita da al'amarinsa gabaki ɗaya, baya neman albarka, baya neman arziki.
Haba Mariya, me yasa kuke gudun yaron nan? Me yayi muku?
Yadda za a yi tashi, sai dai duk abin da za a yi.
Duniya za
Zaman lafiyar ku ku bar nan sai da masallaci. Ba zan tashi ba. Ba zan tashi ba na ce. Ba zaman lafiya tunda ba zan sai da masallaci ba.
Kaka, nan fa gidan izo ita in yi wa mijina sata an bashi kuɗi. So fa iya kashe min aure da ba dan mijina ina so na ba, wallahi kaka saki ukun nan ba komai sai ya sa an yi min shi. So yake ni da shi a sake ni maɗi mu lalace, ni kaka babu ruwana da wani Yaya Usman, can matsalarsa sai ni ba na son mazin labarin sa wallahi.
Ki ɗauko gyalenki ki zo mu tafi bakin titi. Wallahi dan uwanki na can ya tara al'umma da motoci ya hana kowa wucewa.
Ba zaman lafiya sai na sai da masallaci. Dan iyayenku 'yan hassada, 'yan bakin ciki, 'yan hassada. Duk wanda yake hassada a kansa za ta ƙare. Duk wanda yake makirci a kansa za ta ƙare. Yawwa, kuma sai na sai da masallaci, sai na sai da masallacin, sai yana sayar ba wanda zai tafi.
Ni fa wallahi kaka ana yanke wani hannun har ai wulli da shi. Ni fa da ba dan a ce ke kika zo min da maganar Usman ba, wallahi kaka ba zan saurare ki ba, saboda ni kaina abin ya dame ni. Kullum bala'in da yake zo min da shi daban. Yanzu da ba dan mijina ina tsananin ƙaunata ba, ya me yake tunanin zai faru? Da tun fa aure na ya mutu, ma mu lalace duka.
Mariya, hannunka baya ruɓewa, ka gutsire shi ka jefar.
To yanzu kaka idan na fita kuma me zan ce da mijina?
Mariya, Kar ki ce mai komai, ni zan gaya mashi, zan ce ni na zo na ɗauke ki muka bi ɗan uwanki bakin titi.
Kaka.
Ni zan gaya mashi.
To, kaga dan dai kin faɗa ka ne, amma fa ba fa ganin mutuncin sa fa yake ba fa kaka fa shi ma kawai dan saboda ke zani ni wallahi.
Kyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi. Ni na san abin da zan gaya mashi. Hankalinsa ba zai tashi ba. Zo mu tafi.
Bari in ɗauko mayafi na.
To ɗauko, ɗauko, ɗauko. Ɗauko, i sauri. I sauri. Kai jama'a ne, kai jama'a. Kowa ka nema ɗan uwansa sai ya rinka gudunsa. To ni ma idan na guje shi ai abin ba zai mai kyau ba.
Ba wanda zai tashi. Mahasadan banza, mahasadan wafi.
Mariya, dan Allah dan Annabi ki hanzarta.
Haba kaka, gani nan fa ni.
Dan Allah kar ki buge ni. Mariya, Mariya, kar ki buge Mariya. Mariya.
Ba zan tashi ba. Ko a bar ni sai da masallaci ko na wulakanci a cikin garin nan.
Tsaya, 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 tsaya.
Ba zan tashi ba.
Tashi, tashi, tashi.
Ba zan tashi ba.
Ka tashi dan Allah, dan Allah.
Saboda ba a so na. Ba a so na. Gara in mutu in rataya a wuyansu.
Kaga, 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 kaga. Kai wa Allah, kai wa Annabi. Ka muje, muje dan Allah, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kamar yaya? To za ku bar ni sai da masallaci.
Eh, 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 eh.
Za ku bar ni sai da masallaci.
Eh, ba wa, eh, ba wa.
Tsakaninku da wa?
A, a. Muje, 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 muje.
Saboda wulakanci ba a so na.
Muje, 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 muje.
Duk munafurcin ku a munafurci, in kai munafiki ne munafurcin ka akan ka zai kare.
Muje, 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 muje.
Da hassada ku da bakin cikin ku.
Eh, muje, muje.
Za ku bar ni sai da masallaci.
Za ka tsayar, muje.
Za ku bar ni siyar.
Kai, muje.
Kuka ce me?
Za mu afa.
To mu je.
Muje.
Wallahi duk wanda ya mun sai neman.
Muje.
Duk wanda ya mun kankara sai neman na itace.
Kai, kai, kai.
Duk wanda ya mun kankara sai neman na itace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri. Muje, muje, muje.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Muje, muje, muje. La ilaha illallah.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Kai, kai, kai. Ai ni na gode wa Allah. Tunda na fita gurin nan na ga al'ummar da ta taru a kanka. Ba a yi maka komai ba wallahi na ji daɗi. A'a, kai.
Na'am.
Me yasa kake can nan nan?
Abin da aka yi min ne an cuce ni. Wallahi.
Me aka yi maka?
Kuma na san duk abin da ya haddasa min wannan tsiyar. Wallahi na san ko menene.
Menene shi?
Saboda mutuwa ta rufe wa mahaifana ido, shi yasa ba a so na. Wallahi.
Kar ka tuna min maganar mutuwan babanka, kar ka tuna min dan Allah dan Annabi kar ka tuna min. Kai ka gode wa Allah wallahi, ka gode wa Allah.
To idan kan na tuna miki sai da na yi musu magana, in kowa yana so ya zauna lafiya a cikin garin nan. A dawo maganar sai da masallaci. A banni in sai da masallaci na gado. Saboda duk kasuwar da aka kai ni da abubuwan da suka ban ina da rariyar hannu ba su min albarka ba. Amma kuɗin nan na masallaci da su zan yi arziki. Sannan a je a buɗe ɗakin babanmu a je a ga da abubuwan duk da ya ajiye.
Kai, wai maganar masallacin nan har yanzu bata fita daga bakinka ba?
Wallahi har abada sai ba zan bari ba.
Amma dai ka san duk wani gata da kake zato, ai an maka.
Dama na gaya miki ba ɗan goyo ba ne ba.
Me?
Ke ne kika sa na bar gidana akan mu tafi da shi, yanzu gashi ke ma bai ƙyale ki ba yana gaya miki magana. Ni fa duk fa irin abin da yake fa kaka na sani zuwa yake kama hotel da ƴan mata kuɗi idan bai sani ba.
Ke, ke!
Yasa ga baki ɗaya da karakiyarsa ni ko tsakanin da shi wannan.
Idan ban zuban miki da haƙora ba, in zama tukunya dan iyayenki.
Kai,
Sha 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 duk ba da ku aka haɗa baki aka zalunce ni ba.
dan Allah dan Annabi ka daina yin haka, ‘yar uwarka ce fa.
Ga ni gashi ya musa ni yanzu bana tsoron sa wallahi daidai nake da ƙugunsa.
Dama na ce a so ni, ba na buƙatar a so ni. San Allah nake nema ba san mutum ba. Dan mutum yana son ka a banza man kare, amma idan Allah yana son ka shikenan. Dama ni ai kafin Allah ne, an buga da ni an banni.
Yanzu saboda Allah saboda Annabi idan ka ce ba a yi maka gata ba, wallahi baka kyauta ba. Wan kanan ubanka ne fa ya ɗauke ka ya kai ka kasuwa, ya buɗe maka shago, ya baka jari, ka je ka bankaɗar da kuɗin nan, ka zo ka tafi, ka je ka ɗauki filinsa, ka ɗauka ka sayar. Duk dai ka ce ba a yi maka gata ba. Ni fa zai ce da ni ya zo ya same ni suka ce za su kai ka kotu don a ɗaure ka. Na ce wallahi ba zan yadda ba, ban yadda ba. Amma duk ba a yi ma gata ba.
A iyaye na kanin ubana ubana ne?
Ƙanan ubanka ne fa, ƙanan ubanka ne fa.
Eh, dan wannan kanin ubanka ne, to sai ya zama ubanka? Ha?
Kai,
Ni kawai ka san me kaka ki gaya masa a daina sako mijina a harkan nan. Ina son mijina, ba na son ana sako min shi.
Zan fasa miki baki. Zan kashe ki.
A kai matan wani ce fa, ina ruwanka da ita? Eh, dan Allah dan Annabi ka daina yin haka, yar uwarka ce fa.
Sha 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 kawai.
Kai kai.
Har da ke ake taimun tsiyar ai. Wallahi da na sani na karya ki ba.
Kai, wai wannan takalmin a ina ka samo shi?
Eh, wannan takalmin da kike ganin sa ai abun nan ne.
To ina ka same shi?
Wai so kike ki ji tarihin takalmin nan?
Eh to tunda ban san tarihin shi ba.
To ai ba kya bal. Barin gaya miki, bal ɗin duniya aka tafi aka je aka buga a London. Ahmad Musa ya buga 7, na buga 13, shine suka ce to ai a tarihin duniya ba wanda ya fi mu iya ƙwallon ƙafa, shine na ci wannan takalmin.
Allah sarki, wallahi ba zan iya ce maka kayan mun ƙarya ba saboda ƙaunar da nake maka.
To magana.
Amma dama dan bal ne kai, kana bal a za ka haɗa kanka da Musa.
Komai da ruwana ba gani kike ban san shi ba ne? A to barin gaya miki magana ta ƙarshe. In kuna son zaman lafiya, kowa ya kwanta lafiya a nan unguwar. Ke dama munafuka ce, ba kya so na, kin fi son mijinki da ɗan uwanki da kowa.
Kai ba ɗan uwanta ba ne?
Ba ta so na. Kina ji na? Ku je a je a tsaga me na bari na gado. A je a tsaga a ga mahaifinmu me ya bari. A fitincina kowa a bashi kuɗinsa. In aka bani kuɗina ba ku ganni ba.
Da farko kaka na gaya miki kai ki shiga harkarsa domin na san ba dan gojo ba ne ba. Kuma da kake cewa magana a raba gado a baka, ai ka rabin gado. Baka da labarin na san duk ƴan matan da kake ɗauka kake kai su hotel hotel.
Nake me?
Duk yawan bala ta'un da kake yaye na sani, shi yasa bana ganin mutuncinka, kuma yanzu duk gararan ka da nake da kugunka.
Ni?
Na shirya ka ta'i da kai.
Ni?
Kwarai da gaske.
Daidai gwargwado, Allah ya tsine miki. Daidai gwargwado, Allah ya tsine miki. Daidai gwargwadon iko. Wallahi wannan yarinyar gara in kassara ta.
Wallahi sai ka san gara ke ni ko ta ce za ta raba ni da kai, dan wallahi mijina ba zai yadda ba. Wallahi mijina ba zai yadda ba, ba na tsoron ka, ko me za ka kai min ni yanzu.
Ni na cika kotu.
Baby.
Ina jinki.
Normal kake kuwa?
Me kika gani?
Kalla fa wata irin shiga.
Barin gaya miki. Duk wanda ya kai a rayuwa wayewarsa ta kai wayewa sai da basaja. In ya zama kana da basaja kuma duk ba mai miki irin wannan fa sai wanda yake da experience kuma yake da technology. Ai ni abin da na karanta ma kenan a makaranta, sociology na karanta. Bayan biology kuma sai na karanci sociology. Barin gaya miki, kan nan nawa akwai chemistry a cikinsu sosai. Are you sure? Fantastic.
Ni dai baby, dan Allah ka daina sa irin wannan kaya.
Wai wannan wani abu yayi ne? Me yayi? Kalle shi fa. Me yayi wannan? Wai shigar ba ta yi ba ne?
Wannan wani irin shiga ne kai?
Wannan shigar da kika ga na yi miki ita shiri ne saboda ne an sa mun a ruwa a cikin garin nan, ko in ce a kewayen unguwan nan, kowa ya sa mun ido ba a ƙaunata. Kuma wannan rashin ƙiyayyar na taɓa faɗawa rijiya aka ce na ta da ƙura. Me shiru na rabu da su. Yanzu gashi nan a gaban ki fa muka zo muna zance da ke a nan. Suka zo suka kore ni, suka yi mun ɗaukar karen mahaukaciya, ni ne har titi, wallahi kuɓucewa ne na gudu saboda me na fi su wayewa. Ni za su riƙe? Haba! Kawai amma abin da na lura, kin gane? Shi wannan babban nasu mai saje a majiya kawai sai na ji an ce wai sanki yake, shi yasa suka zo za su yi min tsiye.
Ni dai gaskiya da ka ringa sa irin wannan kayan ƙwara ka yi shigan baƙaƙen kaya, ka dinga sa wani abin nan na fuska, face mask. Amma in ba haka ba wallahi ka yi kama da talakawa.
To in har so kike min na tsakani da Allah, samu zaki kawai ki samun mana inda za mu dinka yin hira ta musamman, in ya so ko ba wannan shiga in na zo muka yi wuf, ko ki yi dabara ran da in gidanku ba sa nan kawai sai ki yi wuf da ni cikin gidan. Bari ma in gaya miki wani abu. Duk macen da take zance a titi, ke ba kya shiga GRA ne? To GRA in dai zaka je zance, wallahi ba za ki gansu a ƙofar gida gindin bishiya ba. Mai gadi duk ya ji abin da suke faɗa. Ciki ake yi da mutum, a kai ka ko falo ko irin ɗan gardens haka, a ɗan kama drinks. Ke wani gidan wallahi sai ki ga sun baka ɗan tea, a baka tea ka sha, kuna hira da babe ɗinka kuma ga tea.
Amma kana ganin anya babu matsala kuwa?
Kar ki damu. Ai kawai abin da za a yi kenan.
To shikenan, babu damuwa, idan dai har sun tafi zan kira ka.
Sai na ji daɗi. To ai a haka ne zan mutunta. Na shiga cikin gidanku, ba na zance a waje bare a zo a dame mu. To da irin wayannan abubuwan ne su ne suke zubar da mutunci. Kawai mutum dan kana ganin kana son yarinya, kawai ku zo ku yi wata ƙungiya, wai wani kuna caji na. To shikenan, a kaddara ma suna caji na ko suna tuhumata, me na ci nasu?
Gaskiya ne. Ka baby.
Wame ke kin ɗauka wani tsoron su zan ji? Yara na ne fa. Ya yake wannan wa'annan Kamar ya?
Wallahi kana tsoron su.
Ba fa tsoron su nake ji ba, barin gaya miki. Ni ma tubararre ne, in suna ji su tubararru ne.
Allah ya kyauta.
Yaya, barka da yamma.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ai cewa na yi ba zan zauna ba, dole in zo in ma bayanin abin da yake faruwa a cikin unguwar nan.
To.
Usman ya canza sabon salo, ya shigo da wani sabon rashin mutunci yake ta yi a unguwa. Zuwa yake tara hanya ya ci mutuncin wannan, ya ci zarafin wancan, tsofaffi bai ƙyale ba, matan aure bai ƙyale ba, gabaki ɗaya yanzu yawo yake da wasu takalma na rashin mutunci. Takalma aka je aka yi mai na rashin mutunci, in ya ci mutuncin ka ya gama sai ya cire takalmi ya ma dukan tsiya. Ni kaina da yar Allah ya ƙwace ni a hannunsa, in ka duba bayana nan duk a kukumbure yake. Da takalmin ya min duka ya min lilis. Yanzu albishirinka yaya, ya je ya kona baban Silili gabaki ɗaya.
Inna lillahi wa inna. A'a, yanzu rashin mutuncin Usman ɗin har ya kai ga haka?
Ai yayi rashin mutunci ma sai abin da ya ƙaru. Sai abin da ya ƙari rashin mutunci.
Ya ƙaro rashin mutunci buhu-buhu.
Saboda haka yaya, wai dan Allah yanzu shi wannan Usman ɗin haka za a zuba ido a cikin unguwan nan a rabu da shi?
Na, ai muna nan muna shirya abubuwa da jami'an tsaro. Muna nan shiri ya nisa, za mu biyo mata sama. Miram da shi, a kai shi inda ma ba zai iya komai ba. Can a haɗa shi da 'yan tsita su ta bugunsa.
Yauwa yaya, amma rashin mutuncin da Usman yake ya isa. Ya tara wannan ya daka, ya tara wannan ya zaga. Ba matan aure ba, ba bazawa ba, 'yan mata ba.
Ba abin to ji ne an ce fa har babarsa, tunda kishiyar baba ai baba ce, ya hana ta aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya je kanwarsa ya sai ya ce sai an sake, to duk a cikin su wa zai aura?
Ni babu babban abin da ya mun farin ciki irin cewa da kuka kun haɗa wannan shirin kuna so ya zo hannu. Allah ya saka da alkhairi ya. Dama abin da na so in ji.
Ai kai ma abin da ya sa ka ji wannan labarin na gaya ma saboda ɗan uwana ne kai. Matsalar da ta shafe ni ta shafe ka.
Yawwa.
Yawa, Kashful Ali, barka dai.
Yawwa, barka.
Ya aiki?
Yawwa.
To madalla. Wannan yar uwata ce. Na same ta tana da matsala saboda sanin ingancin ku da magungunan ku ingantattu.
Insha Allah.
Shine na ba su shawara akan aka ta wurin ku. An yi gashi nan kamar an shuka dusa. Ga ta nan kullum kaga yau ciki yana kullewa yana murɗa ciwo. Ga yan kuka da take da zafin tafin kafa da kuma dandakar ƙashi. Shine na ce to mu zo wurin ku. Allah ya yarda da kanan na san mun gama.
Insha Allah za ta samu sauƙi, za ta samu waraka da yardan Ubangiji tun da aka kawo ta wannan cibiya ta Kashful Alil Islamic Medicine Center. Idan ba damuwa akwai abin da ya kamata a ce na gwada ta, abubuwa guda biyu.
Awon da za a yi mata za ku shiga cikin ofis ne ko ko ya abin yake kasancewa?
A'a, bari ko anan ma zan gwada ta, na kalle yanayin jikin nata ya jiga ta sosai, ba ta da matsala insha Allah.
Zauna sosai ya haƙuri. Sannu, daure daure.
Ai sannu. Ba ni hannu na kito. Kai sannu, na san da zafi.
Sannu, sannu.
Wannan sa hannu. Sannu. Ba da ma insha Allah abubuwan nata ma duka da sauƙi da idan Allah. Sannu, ba da ma insha Allah akwai magungunan da za a bata insha Allah komai zai tafi daidai insha Allah.
To wallahi ta ji jiki kan.
Shikenan ko? To alhamdulillah, tunda da an gano matsala kuma za ka ba da magani. Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah. To kamar yaya ake amfani da su kenan?
Yadda za a yi amfani da wannan, Za a nemi shayi ne ko kuma ruwan zafi.
To.
A sa a ɗebi wannan garin maganin nan rabin cokali a sa a ciki, kullum safe da yamma za ana sha.
Kina ganewa, Hajiya ya?
Ina ganewa.
Yawwa.
Shi kuma wannan da za a yi amfani da shi, za a nemi madara Peak sachet da kuma shayi.
To.
Sai a sa wannan Peak sachet ɗin da kuma garin maganin rabin cokali a girgiza ana shan shi kullum shi ma safe da yamma.
To.
Shi kuma wannan ruwan zafi ne za a nema a ɗebi wannan garin maganin shi ma in safe da yamma kamar yadda za a amfani da waɗannan, insha Allah sai an amfani da su. Da idan Allah za ta samu sauƙi da idan Allah. Idan kuna son karin bayani, ga takardar mu, za ku iya kiran mu ko kuma ku tuntuɓe mu da kuma duk adiresoshin mu, insha Allah. Za ku iya kiran mu da shi da kuma adiresoshin mu gabaki ɗaya da
To gashi. A adana ta ko?
Hajiya, shi ɗan abin da za a
To wai abin sadaka ne ke magana. To yanzu wannan ɗin sai a sa a leda mu wuce ko?
Bari a samu ku a leda.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai.
Ku zo nan, munafukan banza, munafukan wofi.
Haba bawan Allah, me muka yi maka? Daga fitowar mu za mu wuce kana zaune ka zuba mana ido, kuma me na wani magana?
Ni na sa muku ido? Ina kallon ɗaya a cikin ku tana kallo na ta nemin sigina. Za ku lalata ni.
Kaga dan dakata dakata. Ta yaya aka yi kaga mu ne maka sigina, mu da muke cikin niƙabi, kai kana zaune a nan? Mu da muka to ba mu san da mutum a gurin ba.
Idan da gaskiya a tare da ku, kun tanade ta. Kowace ta cire niƙab ɗin gani.
Akan me? Kai ka isa ka sa mu mu to daga makaranta da abin mu sannan mu to kan hanya ka
Ke ni kike gaya magana?
Kaga malam, dan dakata. Mu yanzu daga Islamiyya muke, kuma Islamiyya da muke zuwa tarbiyya ake koya mana, ba rashin tarbiyya ba. Alamun na kai baka da tarbiyya, mu kuma ba mu da lokacin ka wallahi.
Wai me? Bari gaya muku, zan wa wasu daga cikin ku adalci amma ba duka ba. A ire-iren ku mun san komai. Da yawa yawan ku sai ku tafi ittikafi. Ba wanda ya kai ku taruwa kamar abin arziki. Mata ku je ku cika wajen ittikafi. Kuna zance da samari ana chatting. A nan ake snapchat. Duk mun san komai. Su iyayenku sun sallame ku, sun ɗauka za ku tafi ibada. Ashe ba ibada kuke tafiya ba. A nan wata take saurayi, har wani ma ya samu ya yi munafikin aure a wani lungun. Sai dai ka ji an yi shiru a wani sauran. Liman yana sallah, ku ba ku yi sallah ba, kun raba mutane hankali biyu ko? Sai a yi shiru a wani sauran, sai a yi shiru a wani lungun. Wani ma da motarsa zai je mai tinta baka, sai zai siyo mata shawarma, sai a shiga gaban mota ana wallahi. Daga nan in ya zura hannu kamar zai sauke gilas, sai ya sauke farali.
Sai dan kai ne munafiki, mun baka isa ka ce mana munafiki.
Kike gaya magana?
An gaya maka kai waye da ba za a faɗa ma ba.
Ya cire mata.
Na cire din.
To wallahi sai mun je mun gaya babanmu, sai ka ga me zai maka.
Ai na fi san duniya tarbi da ni. Ku da jira kuke wai in gyara halina, a'a. Sai ranar da duniya za ta bi da ni din ita nake jira. Sanda za a zo komai ya gagara. A ce sannu ina yauwa. A ɗan kwantar da ni a nan, a ɗago ni a nan, a kawo min farau-farau, a ce sha mana ina. Sannan zan yi sanyi, ba ma sanyi zan ba sai in yi ligif da ni. An cike mata.
Ya kuma cirewa! Allah ya isa, mugu azzalimi, wallahi sai mun je mun gaya babanmu, sai ka ga me zai zo ya maka.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro.
Munafukan banza, munafukan wofi. Sai a lullaba fuska duk ku gama ganin kowa, ba wanda zai gan ku. Munafukan wofi. Inda gaskiya a cire shi mana, ko a sa ɗan baƙin ɗan gilas. Munafukai, mu za a yi wa rashin mutunci? Ba zaman lafiya. Zaman lafiyar ku a cikin unguwan nan dama na faɗa. A bannan sai da mons masallaci, sai kowa ya zauna lafiya. Ƙasar ma ba zan zauna ba. Shashashai sai gansu an sa hijabi an yi waye. In aka tafi kuma gidan biki ko za a je gurin wani, sai su cire su sa a jaka. Ba wanda ya kai ku tacewa, majoratin ku, ba dukan ku ba.
Shashashai.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗauri.
Ba na jin magana kowa. Yawwa, ku ƙyale ni duniya ta bi da ni mana. Aikin banza, aikin wofi. Ha? Kai, zo nan dan iyayenka.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Kai, Kai zo nan.
Sai ta yi maka
Ni kake zuba wa shara? Ni kake zuba wa shara?
Maka ɗaurin goro.
Kana zuba mun shara don iyayenka. Za a yi wa rashin mutunci. Kuma nan sai na haddasa muku gobara. Sun wata gobara da ake yi a cikin garin nan, da sa hannunmu ake yin ta. Saboda in dai ba mu da abu, ba mu ki kowa ya rasa ba. Dan kowa ya rasa ne ni, dan hassada ne ni.
Ya aka yi haka? Ya na ga kun shigo a me ya faru?
Kaga daɗi, mun taso daga makarantar Islamiyya ne kawai wani ya kama mu an yake ta ci mana mutunci har da dukan mu yau.
Duka? Wane ne wannan?
Wai mu ce za mu zo mu faɗa a gida, ya ce duk uban wanda za mu je mu gaya mai yayi.
Anya ba tsokanarsa ko kuka yi ba, dan na san halinki. Ke me ya faru?
Wallahi Allah daɗi, abin da ta faɗa gaskiya ne, kawai mun taho ne fa ya zauna a hanya kawai wai ya ce hararen shi muke, kuma niƙabi ne fa a fuskar mu. Ya kama fiske mana niƙabin, ya ce duk uban da za mu faɗa mu je mu faɗa wai.
Har da cire muku niƙabi?
Wallahi.
Yana ina yanzu?
Yana can.
Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je, ku je. Ku zo mu je. Bismillah, bismillah.
Dr. Abdullahi.
Na'am.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hajiya ta watsake, ta miƙe, ta murje kafa, ta watsake. Kafa fa ta take ta fa. Wallahi nake gaya maka ta ji daɗi, shine ta ce zo ku magunguna sun ƙare. Ta ce karin ƙasa a ba sai an kwana ba. Ran da suka ƙare ɗin kamar yadda kai bayani ka ce a zo a karɓa. Wallahi alhamdulillah. Da fa sai an cicciɓa hajiya fa da yayye na za a haɗa ayari guda. Kai ka ce wani taron biki za a kai hajiya ban ɗaki, amma yanzu nake gama hajiya ta take kafa. Wallahi duk wannan ƴan gullum yanzu ba nake gama hajiya an baka kasa sai ta wuce ni.
Wannan nufin Allah kenan. Allah abun godiya.
Allah mun gode maka.
Ba damuwa. Insha Allah bari za a da mata wani magani. Insha Allah.
To a haɗo yawwa. Inda sai biye biye ake. Magani. Ta biye biye.
Idan ka je sai ka gaishe ta, Allah ya ba da lafiya.
Allah saka muku da alkhairi. Ai kuna ƙoƙari. Kuna ƙoƙari wallahi cibiyar nan taku duk wanda ya zo sai yayi son barka. Alhamdulillah. Kamar yadda ka faɗa eh nufin Allah ne wallahi. Allah saka muku da alkhairi. Allah saka mu ga ai kun rage mana aiki. To da ban daki sai mun cicciɓi mutum mun kai amma yanzu ba gashi ba. Allah saka da alkhairi.
Alhaji ba damuwa.
Dr. Abdullahi.
Allah ya ba da sauƙi.
To shikenan.
Bari a ƙara ma ledan mana to.
To shikenan.
Bari a ƙara ma.
Ai na saka ma, ba na baka aiki ba.
To shike da To na gode.
Allah saka da alkhairi. Ana Ana ta biye biye da.
Ya gaida ta to.
Ai wallahi ni ka gane? Ni wallahi daɗi nake ji. Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance. Ai shi isa ta dame ni. Lalle lalle sai ta je bikin na ce je ki. Zan gaya daɗin ki.
Wai biki take
Tana barka ga fitowar ta. A'a. Isla kin fito?
Na'am umma na fito.
Allah sarki.
Wai gidan biki zaki haka? To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a ko kaɗan. Ko ina alhamdulillah ya warke. Abba in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai? Abban naki zaki fado za ta wuce ka tsere kai.
To Allah ya taimaka.
Ko da ke ba sai ta wuce ka tunda ita ɗanyen fata ce.
Abin da za a yanzu kar ki ce za ki tuƙa mota. Ki je direba ya kai ki, ya kai ki ya sauke ki ya dawo ya fita da ni. Kin ji abin da na gaya miki?
To Abba.
Akwai kuɗin liƙi a jakar take.
Abba ina da kaman kai a ce na rasa kuɗin liƙi.
To Allah ya taimaka.
Na Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah.
To sai kin dawo. To Allah kiyaye Isla a dawo lafiya Allah ya tsare.
Amma kin san mene ne? Kin ga yarinyar nan ta samu lafiya.
Bari kawai.
Haka ba.
Eh, ai na gode wa Allah. Allah ya nuna min auren yarinyar nan. Na gode wa Allah.
Wannan cuta da yarinyar nan ta yi kamar ba za ta yi ba. Ai shi isa ɗan uwa ɗan uwa ne duk inda yake.
Wato hajiya.
Kaga Hajiya Lubabatu? Da ba zan taɓa manta da ita ba a duniya.
Ina, ai ni wannan kamfani wato na tabbatar da cewa suna da inganci. Ni jiyau ne kuma ganau ne. Domin ya fara ya'yata sun mata maganin da kowa ya kasa. Kuma Allah ya taimake ni, da a ce mun fita ƙasar Turai, wallahi miliyoyin kuɗi za ka kashe, nawa muka kashe gaba ɗaya. Kuma abin da ya burge ni da wannan guri, suna da kaya na gwaji na zamani, kuma binciken tsaf za su yi ma. To bari ga miki wani abu da ki sani ba. Ai kuna ciki kuna bincikawar nan, na lallaba na kewaya, ni ma na je aka gwada ni. Na samu waraka.
Daina kallo na, ku daina kallo na.
Mai kunnen ƙashi.
Ba dariya ya kamata a yi min ba. Tausaya min ya kamata a yi. Ku ƙyale ni sai da masallaci, ni ba abin dariya ba ne. Ni abin tausayi ne. Maraya ne ni.
Duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi.
Kyale ni sai da masallaci, haƙƙina nake nema.
Mai kunnen ƙashi.
Salamu alaikum.
Shi ne. Duniya za ta yi.
Salamu alaikum. Malam, da kai nake magana. Wajen ka na zo.
Ayyo. Wa hanni na kai matsayin da za a zo gona? Ko cinikin masallacin ka zo? To. Guri na?
Wajen ka muka zo wallahi.
Har na kai matsayin da za a zo gona? Ina wuni?
Lafiya lau. To menene ne dan Allah haɗin ka da wa'annan yaran da za ka ƙwace musu niƙafi?
Na ƙwace musu niƙafi?
Sosai kuwa.
Haba.
Ga niƙafin ma a hannunka?
Malam, abin da nake so, duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa ta duniya ya zama adali. In ka zama mai adalci sai Allah ya tambaye ka. Ko ɗan sanda ko alƙali, duk wani ma'aikaci, duk wani post a rayuwa, to ka tsaya ka kwatanta adalci sai ka samu taimakon Allah a rayuwarka, kuma sai ka ƙare aikinka lafiya ƙalau, baka shiga uku ba, ka gama aiki ba paralyze. Ko gwamna ne kai aka ce kai mai adalci ne, wallahi sai kai kujerarka lafiya. Abin da ya sa nema maganar adalci shine, yanzu duk abin da suka je suka gaya maka ba bincike, kawai sai ka zo ka faɗa ni da faɗa don an gaba ni da kowa. Wayannan yaran, bari in gaya ma abin da suka yi mun. Ina zaune a nan bana shiga harkar kowa, kawai sai na ga ana zuba min ruwa, fa fa fa, ana zuba min ruwa. A nan suke ɗebo ruwa, in wannan ta ɗebo sai ta miƙa wannan, sai da suka zuba min bokiti tsakanin takwas, bakwai ne ko ke bakwai ne ko, sai da suka yawwa, sai da suka zuba min bokiti takwas na ruwa. Ni ba gobara ba, suka riƙa sharɓar ruwa. Yanzu haka maganar da nake gaya maka, sanyi ya riga ya kama ni, da na yi atishawa sai dai kaga kwaɗo ya faɗo pap a hannuna.
Ke, da gaske ne kuka kun zuba min ruwa?
Wallahi Allah daɗi ba haka ba ne, inda mun zuba masa ruwa za ka filin ai a jike, kuma za ka ga kayan jikin shi ma a jike. Wallahi kawai ya faɗa ne. Wucewa fa za mu yi tare mu ana ya dinga zagin mu, ya ce mu je mu turo wanda ya tsaya mana.
To kai kaji, na san ‘ya'yana kuma na san dama faɗa kai. Inda da gaske ne ya aka yi nan gurin nan da na zo ban ga alamar ruwa ba?
Wai ka ce wai ruwa a jikina? Nan gidan su suka ban aran fanka, yanzu na miƙa musu, zaman da ne kenan a nan. Sai da suka kawo min fanka tara tana fifita ni.
Dan Allah kana ji na? Yanzu waɗannan yaran nan idan ‘ya'yanka ne haka za ka yi musu?
To.
Yanzu idan aka yi wa naka wata mahaifiyarka ko kuma ƙanwarka ko kuma wata dai za ka ji daɗi fi sabilillahi?
Eh, zan ji daɗi. Ka san me yasa zan ji daɗi? Ai ni ba na son zaman lafiya.
Wato kai ka zama shedan.
Eh, aka ka Ya aka ka san?
Ba ka son zaman lafiya. Ka cire hula, an cire ma. An cire ma, me za ka yi?
Kai me za ka yi?
Wallahi ka kiyaye ni.
Wallahi ka Ka kiyaye ni.
Ka kiyaye ni wallahi. Wallahi ka kiyaye ni.
Kai ma ka kiyaye ni.
Kuma za ka gane ko ni wane ne.
Kaga ta tuwo, kaga ta miya, kaga ta tattasai da tumatir. Na nuna ka.
Wai kai su ko so kake daina mu da ku?
To mata tsoron ka nake ji.
Wallahi tallahi kai ka kiyaye ni wallahi. Idan ba na sun faffasa maka baki ba.
Ƙarya kake yi.
Kai.
Ƙarya kai ya ne? Kwarar ne. Kai ya ne? Kai tsoron ka nake ji. Tsoron ka nake ji.
Za ka gane kuranka.
Wanda nake ji.
Za ka gane kuranka wannan. Kai ku tafi.
Ba wanda nake ganin girma tunda.
Za ka gane kuranka in gani ne a nan.
In gani. Ha?
Kuma duk wanda ya tsine min albarka ko ya min baki, wallahi ɗansa yawa baki. Sai an yi magana sai ku shiga masallaci, sai a zabga alƙunuti ranar Juma'a, ai ta la'antar mu dan iyayen mutum. Duk ba su wata kuka yi ba rigimar da an ƙyale ni na sai da masallaci na haƙƙina, an ban gado na, ina ruwana da wani. Amma tunda ba a banni na zauna lafiya ba, na sha alwashin ba mai zama lafiya. Kuma duk wanda zai je ya zage ni, dan Allah a zage ni, zagi yana ƙari ne da bai fito baba kowa da baban kowa ba. Waye ba a zagi? Waye ba a zagi a garin nan? Wanda ya fi ni ma an zage shi, an zagi malaman addini, an zagi bayan Allah na gari, an zagi sahilai, an zagi mutafannanai ma. Bare ni da ake gani na a banza, kuma duk mai ganin wani a banza wallahi shine banza wofi. Aikin kawai.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi.
Haba. Wannan kamar anya shi ne ma. Malam, ɗan yi magana mu ji.
Haba.
Jikinsu iri ɗaya, jikinsu ɗaya.
Kai, na san wannan ba shi ba ne ba. Ba shi ba ne. Allah ku zo mu tafi da Allah, ku zo mu je da Allah.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Me kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale